Sunana Alrama Tukula da shugaban ƙungiyar alamomi na Najeriya, Hizbur Rahman Peter Quran da local government zaune.
To a kara makalla, me ke tafa da kai wannan?
Mun zo wannan fili mai albarka, musamman mai jan hankali, musamman ga mai girma gwamna. Don Allah dan Annabi, akwai alƙawarra wato na tun shekara ta 2011 da mai gidansa Rabi, gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, a tsohon gwamna lokacin. To ya yi alƙawari zai hana barace-barace a jihar Kano, kuma zai taimaki mata Ƙur'ani. To amma a lokacin ko wuri ne ya ƙure, amma Allah sa ba samu aiwatar da wannan abu ba. Shi ne muke so mai jan hankali ga shi mai girma Abba Gida Gida, don Allah don Annabi, don ba mu ce ba mu ji daɗin wannan auren zawarawa ba. To don kusan ba shi ke gaban ma al'umma jihar Kano ba yanzu ma a taƙaice. Tunda can an taɓa yin shi, kuma yanzu ɗin nan ya kamata a wuce wurin, ya kamata a diba mata Alƙur'ani, musamman mu ɗin kowa namu ne. Duk gwamnatin ta zo so muke dai a gyara, a ji tsoron Allah, a duk wani irin barace-barace da yawa a Najeriya, a jihar, musamman jihar Kano, a kawo matsalar shi. To har yanzu ba a kawo shi. Kowa ya zo zai ce zai yi kaza, kowa sai kowa, amma kuma sai a samu aka saka duk wani gwamnan da ya zo sai a samu saɓanin haka.
Ba ka ganin kamar ita tsohuwar gwamnati ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta yi ƙoƙarin daƙile bara har ta kawo musu wani mafita game da tsarin yin barar? Ba ka ganin wannan sun aiwatar da wani abu kafin zuwa yanzu?
A wajen wannan gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Kwankwaso, tsohuwar gwamnati ba ta cika alƙawarin hana bara ba. Sai kurum muka ji an kama, ya ce a kama ma almajirai, ba a tallafa mana ba. Amma akwai lokacin shi ma sannan Malam Aminu Daura, shugaban Hizba, sannan ma shi ne aka ba alhakin wannan abu, kuma ya zo ya ce duka mutane suka ɗan samu wani abu yan ƙalilan ne.
To wani alƙawura ne bata cika ba?
To duk abin da ka sani, gwamnatin Kwankwaso ta yi abubuwa iri da yawa da yawa, amma banda har ta Ƙur'ani. Kuma ko har gwamnatin Ganduje ta zo, to alhamdulillah, gara wannan ma a taƙaice, tunda duk macin Ƙur'ani a lokacin ya ba mu, ya ce mahaddin Ƙur'ani ya zo, aka ba shi fam, aka ba shi buhu huɗu na shinkafa, huɗu na kuma gero ɗaya. Kaga inda wannan gwamnati lokacin ta ɗore, to da sai mu ce san barka. Mahaddin Ƙur'ani dai ka ba shi buhu huɗu, in dai ba haɗan, in dai ba mara godiya ga Allah ba, kuma da ba mahaddin Ƙur'anin ba ne ba, to wannan ya gode Allah. To sai wannan gwamnatin nake so mai jan hankali ga gwamnatin Abba Gida Gida, dan Allah dan Annabi a diba wannan matsala, saboda ba mu so a koma a gidan jiya. Dukkan gwamnatocin da aka yi jihar Kano tun daga 1999, su dai suke ta wannan kururuwa suna taimakon za su hana bara. To har yanzu bara wallahi kullun karuwa take.
Ba ka ganin suna cewa kamar kowa ya koma, kowane yaro a mai da shi gaban iyayensa, duba da za su wadatar da ilimi kyauta, ya zauna a gaban iyayensa ba sai ya tafi wani gurin yin bara ba ko wani abu, shi yasa suke daƙile harkar?
Wallahi wannan abun ya burge mu, dan ni kaina kaga ba dan Kano ba ne. A taƙaice karatun Alƙur'ani ya kawo nan na kama, amma da muka ji wani abu, kowa da za a kowa ya koma state ɗin sama ya je koma ya karatu. Wannan abu ne mai kyau wallahi, dan da abun nan Allah ya an aiwatar da shi, mu duk shirye muke. Katsina nan nake, Charanchi Local Government, da almajirai muka zo garin nan, mun koyar da su karatun Alƙur'ani, mun koyar su da sana'a ta hannu irin gyaran mota. Ni nan shekara sama da 40 nake gyaran mota a gidan bus Katsina Road, amma ba mu taɓa ganin wata hukuma ta zo, sai dai kullum waƙa, sai yaudara, sai yaudara, a ce za a taimaki mu. Wallahi haka muka zo dan 2015 mun kyautata zaton shugaban ƙasar Najeriya zai bi wannan turbai yadda za ya taimaki ko'ina, sai muka samu akasin haka. Amma ga har Goodluck, lokacin can Goodluck ya fi shi ƙoƙari akan addinin Musulunci. Wallahi lokacin Goodluck an bi state state, musamman Sokoto, an gina tsangayu, an gina tsangayu, sai dai jagorin ke ba mu samu ba, alaramu mata Qur'ani wanda za su goyi baya su ta bibiya. An yi tsangayoyi har nan garin, an yi lokacin Goodluck, ba a samu an yi su ba dai wani ba a samu cikin wani alfano ba saboda rashin goyon bayan jagoran mata Qur'ani.